Madalla masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan matsugunin a wato Najeriya, Abuja, wanda kuma wannan shiri ne da ya saba gayyato muku wato fitattu ƙwararru ta fannoni daban-daban da suka da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, sarakuna, malaman addini, mata da matasa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar ku masu kallon mu a wasu lokutan. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To a daidai wannan gaba muna ƙara miƙa wato saƙon gaisuwa da wato taya murna ga bikin Kirsimeti da aka yi jiya da kuma wato yau da ake rana ta Boxing, wato rana akwatuna ta kyaututtuka, duka dai a ci gaba da murnan wannan Kirsimeti na wannan shekara. To kuma muna ci gaba da wato ban kwana da ita wannan shekara dai har ila yau ta 2024, inda muke gab da wato mu tsunduma cikin shekarar ta 2025. To a daidai wannan lokaci za mu kalli a lokacin da ita wannan shekarar take karewa, wato dambarwar siyasa da kuma guguwar canji da kusan kowane ɓangare na Najeriya ke hankoro, ke ta kiraye-kiraye. Wasu suna ganin cewa an ce 2023 ce siyasa mafi wato sarƙaƙiya, amma wasu na ganin cewa a'a, 2027 ce a wato zaɓe mafi sarƙaƙiya. To za mu kalli wannan maudu'i tare da matashin ɗan siyasa, wato musamman ma a wannan NNPP, wato Kwankwasiya, sannan kuma shine mai magana da yawun shugaban hukumar bada tallafin karatu ta jihar Kano, sannan kuma shugaban ƙungiyar Kwankwasiya ta nan birnin tarayya Abuja, wato One Nation, Honorable Mustapha Sanusi Mustapha da Alhaji, wanda ba bako bane ba a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. To Honorable Da Alhaji, barka da shigowa cikin
Malam Umar, barka da wannan lokaci.
To madalla, barka ka dai. To ina ga za mu kalli irin wainar da ake toyawa a nan birnin, a wato a nan gwamnatin tsakiya, sannan kuma babu laifi za mu tafi zuwa jihohi don mu ga irin yadda siyasar take ci gaba da sauya salo ko yaushe. Amma bari mu fara da wannan ibtila'i da ya faru, wanda aka sake samun wato akasi, inda sojoji suka yi hari. A wannan karan ma sun ce bisa kuskure ne, inda mutane da dama suka halaka a jihar Sokoto. Shin me za ka ce game da wannan?
To, a'udhu billahi samiul alim mina shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa mai albarka da Kaftan TV, maza da mata, manya da yara, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Umar, gaskiya ne, a matsayin na musulmi ina cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya karɓi tuban waɗanda Allah ya sa suna cikin wannan ibtila'i wanda abu ya faɗa mawa a birnin a jihar Sokoto, ƙaramar hukumar Salami. Wannan al'amari babu daɗi, kuma a madadin ni kaina Sanusi Mustapha Dan Alhaji da al'ummar mahaifata Malamawa, ƙaramar hukumar Gwarzo, da jihar Kano da nan birnin tarayya Abuja, muna miƙa saƙon ta'aziyar mu ga wannan al'umma na Sanyin na ƙaramar hukuma da al'ummar jihar Sokoto ma baki ɗaya, da ma arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya a wannan abu da ya faru. Allah kai ya ƙara kawo ikon faruwar irin wannan abubuwa marasa daɗi. Kullum muna so a ce abin da ya faru a Sanyin na ko a jihar Sokoto mai daɗi. Wannan ibtila'i ma ya faru bara iwar haka, mutanen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna. A kullum a matsayin ɗan Najeriya sai ce me yasa kuskure ake faruwa a arewa, ba siyasa ba? Kuma ƙasashe da suke da mambobi a Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasa 195, har da kwanan da aka karɓi ƙasar Falastinawa, me yasa ba inda jami'an tsaro na ƙasa, jirgin yaƙi na ƙasa yake kuskuren kai farmaki sai a arewacin Najeriya, sai a tarayyar Najeriya?
Bai faruwa a
Ba mu ga irin wannan a ƙasar kamar ba, Shekara nawa suna fafutukar 'yan ta'adda wani yanki na arewacin ƙasar Kamaru. Sannan mun gani a Chadi, shugaban ƙasar ma a fagen daga ya mutu. Me yasa ba a yi kuskuren kai ma wanda in ka je ƙasar Chadi ba ka yi bambance, tunda kusan duk rigage ne na kusan al'umma ɗaya ne da suke da, ba za ka iya gane ma ƙauye da riga ba, duk kusan irin yajan ɗaya ne. Ba a kuskuren kai hari a Chadi, ba a yi ba a Afirka ta Kudu, ba a yi ba a Ghana, ba a yi ba a kowace ƙasa a Afirka ko a duniya, sai a Najeriya ake, kuma sai a Disamba. So da haka wannan ƙarshen shekara din ya zo da wani rudani, saboda waɗannan mutanen idan ka ga bidiyoyin, kuma babban abin da kai cin, Malam Umar, ita fada shugaban ƙasa, ko in ce hukumar tsaro ta ƙasa, Nigerian Defense Headquarter, suna musanta cewa masu kai ma al'ummar wani ƙauye hari. Wannan shine babban abin takaicin, abin da ya sa jiya da dare na ban yi bacci kenan, Malam
A wato gashi wata sanarwa da rundunar sojin take cewa mun yi nufin kaiwa Lakurawa ne hari.
Sanarwa ta biyu kenan.
Yawa, sanarwa ta.
To ta farko ai suka faɗa, amma jiya gwamna, Allah ya saka mai alkhairi, da shi da jagoran siyasar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, da minista Mai Garbin Gyadi na Lebo, su uku sun je sun kai gaisuwar ta'aziyya da jaje wanda wannan ƙauyuka abin ya faru gare su. Amma dai tabbas labaran da suka fara fitarwa, shi mai magana da soja din ya nuna cewa kamar kawai su 'yan ta'adda suka kai mahari. Kuma sau da yawa ina mamakin yadda ake ma haka. Lokacin da aka yi na Kaduna din suka dinga musantawa, sai daga baya dai ƙarshe suka ce ko mun ga rahotanni a Sokoto na sama da mutum 10, wasu na cewa mutum 17 sun jikkata. Alƙalman da har yanzu shi shugaban ƙaramar hukuma na Sanyin din ba a gama tattara alƙalman waɗanda suka samu rasa rayukansu da kuma jin munanan raunuka ba. Babban abin shine, Malam Umar, rundunar tsaro ta ƙasa kullum muna a kira gare su da su ɗauka ɗaukan matakai guda uku. Na farko, su tsoron Allah. Aikin nan sun shiga ne domin kare ƙasa da al'ummar ƙasa.
Haka ne.
Da tsoron Allah ne kasancewa amana da aka baka za a tambaye ka. Mara tsoron Allah bai san amana da aka bashi ba. So da aka su riƙa jin tsoron Allah wajen gudanar da ayyukansu. Na biyu, muna kira a gare su da su riƙa sa kishin ƙasa, domin gani a ƙasashen duniya da yawa waɗanda su ba masu da addini, amma saboda suna da kishin al'umma su da kishin ƙasarsu sun tsaya tsayin daka. Har ina kafa misali da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, wanda lokacin da Joe Biden ya masa barazana a Amerika akan rigimarsa da Ukraine, ya ce in dai akwai duniya akwai Rasha. Abin da yake nufi shine duk abin da zai sanya duniya ta zauna lafiya, to za a zauna lafiya a Rasha. Da abin da zai kawo tashin hankali ba ga Rasha ba ne kadai, sai dai ga duniya.
Lallai haka.
Saboda haka to kaga wannan ba magana ce ta yana da addini ko tsoron Allah ba, magana ta kishin al'umma shi da kishin ƙasa. Kaga wannan kenan. Sannan uku kuma, su riƙa ɗaukar shawarar da masana tsaro suke badawa. Kullum muna faɗin cewa a yaƙi da jahilci, a yaƙi da talauci. In dai za a bar ƙasan nan ba a za a kwanta da daddare, magidanci shi da iyalin shi ba su ci abinci da daddare ba, za a tashi da saba a san da me za a karya ba, Malam Umar. Kuma sannan in gari ya waye ba a san ina za a je a samu abin da za a ci abincin rana ba. To zaman lafiya sai da dinga faɗan shi a baki, amma ba zai riƙa wanzuwa a ƙasa ba. Amma a ɗauki matakai na inganta tattalin arziki, a inganta harkar ilimi da harkar kiwon lafiya, shi zai kawo dawwammamen zaman lafiya a ko'ina Najeriya.
Haka ne.
Sannan ma'aikatan da suke yin aikin gwamnati, kullum muna kira ga mahukunta su riƙa duba yanayin da suke ake ba su albashin zai ishe su, domin duk wanda ka gani yana tunkarar kishin ƙasa, jami'in tsaron nan fa sadaukarwa zai yi, amma yana ɗarɗarɗin cewa in ya mutu baya raye, matsugunnin mahallin iyalin shi da karatun 'ya'yan shi, duk wannan sai ka gyara, ka yi garan bawul ga harkokin da suka shafi haƙoƙin shi na ma'aikaci, sannan sai sadaukar da kanshi. So da haka mun kira gare su da su abu guda uku: su tsoron Allah, su kishin al'umma, su ɗauki dabarun yaƙi na duniya da ake da su. To kuma na ƙara cewa su ma kuma gwamnati ta duba yanayin kyautata musu yanayin ayyukansu. Amma tabbas wannan abin da ke faruwa da ake cewa an kai harin kuskure, ni abu na ganganci ne, ba daidai ba ne. Kuma ƙasa kamar Najeriya da take da ƙwararrun jami'an tsaro da suke taka rawar a zo a gani a ko'ina a duniya.
Amma ai sun ce suna gudanar da bincike.
Ai sun ce ma ba Lakurawa din ma sun kore su. Ba ka suka faɗa ne suka fitar da sanarwa ne, Malam Umar? To kuma sun ce babu su, kuma me ya kawo kuma aka yi masa hari? Idan rundunar sojan Najeriya, wa iyazu billahi, ta shiga tufka da warwara irin ta 'yan siyasa, suka siyasa ta shiga cikin harkar jami'an tsaro, wanda muke kira da kar ta shiga, in ta shiga to akwai hatsari. So da so ake a burge 'yan Najeriya kawai. Kuma harkar tsaro so muke a ce kamar yadda South Africa suka kwan 240 ba a ɗauke wutar lantarki ba a ƙasar, so muke a kwan 240 ba a kashe ko mutum ɗaya a Najeriya ba, Malam Umar.
Ba ma wutar magana wutar
Ba ki magana, ai ba za su inganta wuta ba, tunda gidansa ko wutar, ai gidansa ai wuta ba ta ɗaukewa. Ko kana kallon
rayukan ma 'yan Najeriya kaɗai.
Fatan da nake shine wannan sabon shekarar da zamu shiga, A ce an kwan 240, kashi 2 bisa ukun shekarar, 240, wata 8 kenan, a ce ba a kashe ko ɗan Najeriya ƙwaya ɗaya ba, kuma a ce ba a ɗauki wani ɗan Najeriya akan hanya ko a gidan shi na kwance ba. Wannan shine ban burinmu.
To Allah ya tabbatar.
To, amma
Mu shiga cikin zantawar shugaban ƙasa da ya yi a kwanakin baya da manema labarai a kusan manyan wato talabijin na Najeriya, inda ya bayyana batutuwa daban-daban masu sarƙaƙiya, waɗansu suna yabo, waɗansu na suka. Kai me fi jan hankalinka cikin kalaman shugaban ƙasa da jajircewarsa?
Gaskiya da aka ce zai yi jawabi, na ji daɗi. Na ɗauka jawabin nashi, a fahimtar da ne mai, zai sanya 'yan Najeriya su shiga sabuwar shekara da ƙwarin gwiwa. Sai ga baki ɗaya abin ya koma kare kan shiki, wanda ya bani kunya.
Kare kai kamar yaya?
Kare kan shi cewa bai yi duk wani ɗan Najeriya da ke zaune a Najeriya da ƙasashen duniya, tabbas in ya ce maka wai bai yi nadama da cire tallafin man fetur ba, to ya kamata ka je asibitin a kwakwalwar shi, Malam Umar.
Eh, saboda muradin da Najeriya take buƙata.
A'a, ai ba a zaɓe shi don haka ba, Malam Umar.
Amma an zaɓe shi kuma don inganta al'amura.
Yawwa, to ai ingantawa shine kullum ina faɗa ni, Malam Umar, ɗan Najeriya, idan za a cire tallafin man fetur, mai shiga motar taxi a Abuja ko a Kano ko a Gombe ko a Lagos ko a Port Harcourt ya gane, to bai kamata ba, tunda an ce wasu mutane ne ɗaiɗaiku suke amfana. To in ka tashi zarewa, shi wanda abin kai tsaye kake dan talaka, kaka bari ya gane. Misali, da ɗaya na buga misali a gidan tibin nan, idan mutum zai tafi jihar Gombe, an ce har 20,000 ana biyan kuɗin mota a wannan lokacin.
Daga nan Abuja.
Daga nan Abuja. To sai a ce in da gwamnati ta ba da free transport, kaga wannan ba gaske ba ne, tun daga Gombe line nan kamata a ce an sai mu sun Gombe line gabaki ɗaya su ɗauki yan Gombe, sai mu gode. Ba su yi ba. Sannan sai talaka, tunda normal farashi 10,000, 6,000 ne ma, dan hayyola 8,000 ne normal farashi 2019 2020, 2019 2022 har 23, dan na je Adamawa.
Kafin dai zaɓe, gabanin zaɓe.
Normally dai farashin mota ba sallah ko wani abin nan na bokon shekara ba, baya wuce 10,000 har zuwa Adamawa. Gombe ko ba ta wuce 6,000, 7,000. To sai ka zo sanda aka ce tallafin man fetur, farashin Gombe na 7,000, sai ka da shi 1,500 ko 2,000. Tabbas talaka zai ce yanzu ne muka yadda cewa ana ƙaunar mu, da cutar mu ake. Idan Kano ana biyan 3,000, 2,500, sai ka da shi 1,000. Duk wanda zai hau mota ya tafi Kano, ba sai ka gaya mai cewa matakin da ka ɗauka,
To ai wancan bayani barna aka yi a baya, yanzu kuma gyara ne. Shi ko gyara.
Wa ake son gyara mawa ne?
Shi talaka.
To shi nake ai aka shi muke magana, Malam Umar, ka fahimci ni, Malam Umar.
Eh, wai ma'ana sai yayi haƙuri a yadda shi ya faɗa.
Au, to na yadda.
Eh, ko uwar gidansa ma ta faɗi haka.
Shi da haƙurin yake yi, da ya hauca ya sai mai jirgin ruwa na biliyan nawa, shi haƙurin yayi. Jirgin sama mai kyau ne, ya ce a sai mai jirgin sama na biliyan 150 da wani abu, shi haƙurin yayi. Ya wanda shugaba Buhari ya hau, ya ce a gina gidan mataimakin shugaban ƙasa biliyan nawa, shi haƙurin yayi. Me yasa ba shugaban mataimakin ƙasa ya haƙura ba, ya zauna a gidan shi saboda tattalin arzikin Najeriya? Wato mu kai kan mu gaskiya, ya sa ministoci da 36 ma Muhammadu Buhari yayi, daga baya mai da su 42, shi kuma mai da su 40 da nawa da takwas ko ya ƙara ƙwaya shida akan yadda Muhammadu ba wanda ba a taɓa kai sa haka ba. Me yasa bai haƙura ba sai yadda suke koya rage ba? Tunda gyaran ƙasar zai yi, wato gyaran tsiraɗin gyaran talaka kawai zai shafa. Shi nake so ku fahimta, Malam Umar. Sannan harkokin makarantu na jami'o'i, da 45,000 ake registration, yanzu an da shi kusan 170,000 da wani abu. Shine gyaran daga daɗi a koma wahala. In gyara fa za ka yi, shine ana magana gyara a ce wata 3 ne kawai za a samu ɗan clashin mara daɗi, kafin bayan wata 3 abu zai koma normal. Shine gyara kake yi. Me za wanda ya ji rauni, Malam Umar, in aka shirya mai gyara, ai gaba da ake mai gyaran targaɗe ko karya misali na wannan awa 1 ko awa 2, a cikin zafi ke da azaba.
Amma a shafe shekara guda.
Bayan gyaran fa kullum ne na sauka zafin kafin ko a gyaran. Kullum in ya waye gari kashin shi ya tsami, ya zafi, ƙara zafi yake. Amma aka gyaran, sannan ai gyara ka ga lokacin da ba a gyaran ba zafi, amma bayan gyaran fa sauka zai dinga yi har a zo babu shi. Su suna kawai kare kai yake. Wannan bayanin ban ji daɗin wannan jawabin ba. Na biyu da ya ce lalle lalle irin yadda masana tattalin arziki da gwamnoni, ba siyasa ake, Malam Umar, da manyan masu faɗa a ƙasar nan suka fito suka ce a jingina batun wannan raba tattalin arzikin, domin sai ka inganta shi ma. Domin da ka ce aka karɓi rabanu a yanzu baka da wutar lantarki. Masana'antu, idan muna da kamfani 10,000 a Najeriya, 3,000 ke aiki, 7,000 gashi a kulle. Sai ka inganta 7,000 din. Harkar noma ka inganta ta.
Harkar sufuri, ka kawo abubuwan da za su inganta harkar noma, sai ka anshi revenue din. Ni fa ban taɓa cewa ka karɓi haraji ba, domin dokokin duniya da wannan zamanin tattalin arziki sai ka karɓi haraji. Ban cika a karɓa ba, amma ka inganta.
Gaskiya ne.
Shi ya sanya abin da ya hankali na magana rabin da kuma cewa bai nadama akan tattalin arziki ba. Amma tabbas shugaban kasa ya riƙa yin press conference, wanda shugaban Muhammadu Buhari kusan bai taɓa yi ba, amma Jonathan ya riƙa yi lokacin zamanin shi duk wata 6 a nan Radio House nan yana ana kiran waya, in baka manta, Malam Umar.
Haka ne.
To wannan tsarin yana da kyau saboda dan shugaban kasa riƙa jin matsalolin kasa kai tsaye ga manyan yan jaridu gogaggu da kuma masu kiran waya suna tuna mai abubuwan da ya alkawari lokacin kamfen. Wannan yana da kyau. Wannan press conference din da na yaba mishi, na ji daɗi. Haka nake son shugaban kasa ya riƙa yi, domin shi Putin ana magana cewa jawabin da ya na wannan shekarar awa 4 ya ɗauka yana yi da yan jarida.
Awa 4.
Saboda lafiya, awa 4. Duk ashe duk 20 19 ga watan duk kowane Disamba, kusan tsawon shekara 20 yana wannan press conference din. Wannan abu ne mai kyau. So da haka na yaba mashi a nan ɓangaren kiran taron, amma abubuwan da ya faɗa gaskiya ta da hazo ne, bai kwantar da hankalin 'yan Najeriya ba.
Shi shugaba
Shi shugaba Tinubu. So da haka muna kira a gare shi da ɗauki wannan damar mu shiga 2025 ɗin nan da kafar dama.
To Allah ya ba.
A ɗauki matakai masu kyau ɓangaren tsaro, a ɗauki matakai masu kyau ɓangaren tattalin arziki, domin talaka ya riƙa ci kafin ya kwanta, in ya tashi da safe ya karya. Shine burin mu.
Na'am. To bari ina ga mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu kalli waɗansu jihohi, cikin su har da jihar ka ta Kano, inda nan aka fi samun tarnaki da sarƙaƙiyar siyasa a kusan ma yau wa Najeriya din baki ɗaya.
To ba matsala. Da ɗumin siyasa.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, mai magana da yawun hukumar ko shugaban hukumar nan ta ba da tallafin karatu na scholarship ta jihar Kano, sannan kuma shugaban One Nation na ƙungiyar a Kwankwasiya ce a nan birnin tarayya Abuja, sannan kuma shi kansa ɗin ɗan gwagwarmaya ne na siyasa. To za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba. A dakace mu.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, Arewa tashi mu taka.
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai baku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi, ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo mus DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattashe. Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari. Gasar Iyali shiri domin ku.
Gasar iyali.
Gasar iyali.
Gasar iyali. Ci gaban al'ummar Arewa.
Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan wato guguwar siyasa, wato ƙarshen wannan shekara dai ta 2024, guguwar siyasa da kuma dambarwar da ke faruwa na wato canji a kusan kowace shiya ta Najeriya ko kuma dukkan ɓangaren Najeriya, wanda ake ganin cewa siyasar gaba ta 2027 za ta yi a wato tsami sosai. To, Alhaji Mustapha, barkanmu da dawowa.
Malam Umar, barka da wannan lokaci.
To madalla. Mu shiga jihar ka ta Kano, inda watakila na tabbata dai kawo yanzu za a iya cewa a wannan kamfe da ake ta yi na Abba tsaya da kafa da kafafunka ya riga ya kwanta dama, ya karye. Menene abin da za a iya cewa jam'iyyar NNPP ta Abba Kabir Yusuf ta fi mai da hankali?
To, na farko dai gaskiya ne gwamnatin Kano, duka wanda ya zaɓe ta akan alkawarin abubuwa da yawa da shi Abba Kabir Yusuf yayi, mai girma gwamnan jihar Kano, kusan ka iya cewa akan su yake. Bai ɗauko abubuwa masu dambarwa waɗanda ba a san zai yi ba. Duk wani topic na abin da ya shafi masarautar Kano, rusa masallacin Idi da sauran kai ɗalibai ƙasashen waje da auren zawarawa da 5 km na tituna da sauran wasu abubuwa dai manya-manya da suke da ɗaura kai, ko kuma wanda mutum bai san siyasar Kano ba suke da wahal suke da rudani ko rashin fahimta. Dama abu ne wanda still an san inda mutum ya fito daga siyasar Kano ya san ta, ya san za a yi. Amma dai babban abin shine irin jawaban da jagora Sanata Musa Kwankwaso ya jiya bayan wata ƙungiya ta kai mai ziyara, cewa zai mai da ƙuri'un jam'iyyar APC a 15,000 kamar yadda PDP ta samu a zaɓen da ya gabata na 2023. Saboda 2023 zaɓen da aka yi PDP ne ake so, shi jagoran Kwankwaso nuna masu kuskuren ta na yadda aka ki bashi shugaban jam'iyyar na arewa maso yamma, wanda a lokacin duk da faɗan guda biyu ne da APC da PDP, amma dai wanda ya fi damun shi saboda daga PDP ne ya fita, saboda haka da haushinsu da fushinsu ya fita cewa sun hana shi rawan gaban hantsin da yake kallon abin da ya dace su bashi a jam'iyyar ba a bayar ba. To sai yake magana akan jam'iyyar APC wanda duka jaridu ƙasa ta ɗauki zafi.
Eh, gaskiya ne ƙwarai.
Gaskiya ne, idan aka bar shugaban jam'iyyar Abdullahi Abbas na yanzu, in ma aka ce za su kasa samun 15,000 ba zan yi musu ba. Amma akwai wanda nake kallon kamar manyan masu tsakin wanda in suka ba shi dama zai iya sauya alƙibla da kuma yadda APC, jam'iyyar APC ke tafiya a jihar Kano. Dattijo ne, mutumin kirki, bawan Allah, wanda saboda ka san ni Kwankwasiya ta 1999 ce.
To, me bambanci?
Na san 'yan siyasa da yawa. Kuma shi ɗan siyasa ne daga tushe. Kusan ma ofis ɗin da ya riƙe a gwamnatin Ganduje ba a taɓa samun advisor na gwamna na grassroots na wanda zai alaka da 'yan siyasa na ƙasa, 'yan jam'iyya Kamar shi ba.
kamar su ba.
Kuma bayan shi ba ƙarin wannan ofis ɗin ba gaskiya. Kuma mutum ne wanda ya daɗe tare da Abdullahi Umar Ganduje. Ka san Dr. Umar Ganduje ya daɗe a siyasa, to ya yi tarayya da shi sama da shekara 37. Kuma babba abin da ya ja hankali ma nake kallon shi a matsayin mu yi maganar da shafi Kano a kan shi shine shugaban jam'iyyar APC wanda ke kai yanzu, kowa ya san irin yadda ya riƙa yin katobara da maganganu masu kaushi, wanda yake ma wasu na ganin ma kalamai ne marasa kyau ga Allah subhanahu wataala matsayin shi na musulmi ko wanda ba musulmi ba. Idan ya wannan kalmar ta ranar zaɓe a filin zaɓe, kada Allah ya kiyaye, to kaga wannan babban bala'i ne. Wannan kalma ta ja hankali da yawa, wasu masu hankali sun guje wa jam'iyyar, wanda kuma ya ba mu dama mu a wannan zaɓe. Sannan ya riƙa yin maganganu ko da tsiya ko da tsiya-tsiya, wannan abu ne marasa kyau. Kuma shugaba wanda ake kallon shi shugaban jam'iyya yana so ya haɗa kan al'umma. Sannan ya riƙa cewa akwai lokacin da ya riƙa kalaman cewa jam'iyyar APC a Kano ta Ganduje ce, jam'iyyar APC a Kano ta Gwaggwa ce, jam'iyyar APC a Kano ta shi dan sarki ce, jam'iyya ta mutum uku. Sau da aka kaga duk da a lokacin akwai mataimakin gwamna, shi ya ɗauka fi mataimakin gwamna. Sannan a lokacin akwai kwamishinan ƙananan hukumomi, Kwamanda Murtala Sule Garo, ya ɗauka ya fi wannan. Sannan akwai sanatoci fa, akwai Sanata Barau wanda yanzu a Najeriya fa na biyar ne ko na huɗu ko na biyar a tsarin tasauran mulki na ƙasa. Ai jam'iyya ai ba mulki ba ne, Malam Umar, ka fahimta mana. Ita ai dandalin da ke haɗa kan 'yan jam'iyya da masu mulki, ta samar da haɗaka mai kyau tsakanin 'yan jam'iyya da masu gwamnati.
Yan gwamnati su riƙa yin abubuwan da zai ci da jam'iyya gaba, su mai jam'iyya su ci gaba da biyayya ga jami'an gwamnati. To sai mai da jam'iyyar kamar wani abu na gidanka, kamar kayanka, kuma ita jam'iyya ta al'umma ce. Saboda haka dattijan nan, bawan Allah, mutumin kirki, mu ni a guriya, saboda na yi alaka da yawa mutanen da suka yi alaka da shi. Ana ce mashi Honorable Yusuf Ali Tumfafi, wanda dan asalin karamar hukumar Dawakin Tofa ne. Kuma Tumfafin nan yana kusanci da Sanata Barau Jibrin Maliya na kusa da kusa. Saboda haka ina mai kallon wanda zai iya zama maslaha ga shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano. Saboda Malam Umar, wanda ya shekara 37 daga Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamna, wanda ya mai chief protocol a lokacin da deputy gwamna, kuma kujera ce da ke da kusanci tsawon shekaru, kuma dama lawa gaman ɗinsu da shi tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Sannan yanzu haka ya tare da Sanata Barau. Saboda haka dama dai jam'iyyar APC a jihar Kano, in aka ce ga Abdullahi Umar Ganduje, ga Barau Jibrin Maliya, ai zance ya kare a APC. Duk yankan da suka yanka, ai haka za a ci. Saboda haka idan suna son su farfado da jam'iyyar APC, su gina jam'iyyar kuma ta armashi, domin yanzu in ka zo ka ce ni ina Kwankwasiya tun 1999, saboda haka duk wani wanda ba ni ba mai fata mara kyau, to in Allah ya kawo gwamnati ya ba jam'iyyar APC ba, to kaga ai fatan ni kai da zai kare. Saboda haka to muna son su yi shimfiɗa mai kyau. Ya la'alla tunda Sanata Barau Jibrin Maliya, Allah ya sa na yi aiki da shi ɗan kaɗan daga 2013 ne ina ganin zuwa 2015, lokacin ya shigo gwamnati yana kwamishinan kimiyya da fasaha a gwamnatin Kwankwaso. Mun riƙa zuwa gidan shi, kuma mun yi abubuwa da yawa da shi, wanda nake ganin cewa duk ran da Allah ya sa Barau Jibrin shi ma Allah ya bashi dama ya zama gwamnan jihar Kano, kada ba za su yi da na sani ba. To ai Malam Umar ya taka duk matakai da yawa, ya yi ɗiminsa tarayya tun 1999, kuma ya zo ya zama kwamishina na kimiyya da fasaha a gwamnatin Kano. Ya yi kwamishina zamanin jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan yanzu haka sanata ne daga 2015 zuwa yanzu, tenuwa guda uku, kuma mataimakin shugaban majalisar dattijai ne. To duk wanda ya iya zuwa ya nuna kanshi a cikin mutum 109 har ya zama na biyu, ai ba za ka ɗauki wannan mutumin wasa, Malam Umar.
Inda gizo ke sakar ita ce yadda za ta kwashe, watakila na farko sai in har shi ma yana neman kujeran, kuma na biyu watakila shi jagorar ita jam'iyyar ta APC a ƙasa gaba ɗaya, watakila in baya ra'ayinsa, kaga abu ne da za a ce yana da
Ai abin da zai zama mashi maslaha shi zai ra'ayi, a fahimtar da nake da ita, Malam Umar.
Shi Ganduje ɗin.
Eh, to ai yaron shi ne wanda ya shekara 30 da kaza da kai, Malam Umar. Shekarun Ganduje fa na siyasa gabaki ɗaya da Tumfafa a ciki. Duk abin da Ganduje ya nasara a siyasa har da Tumfafa a ciki. Tumfafin nan fa na ga maka dattijo ne, kuma wanda dama ita jam'iyya ta dattijai ce gaskiya, ba kayan matasa ba ne. Shi yasa za ka ga duk matashi in ka ga yana neman shugabancin jam'iyya kamar bai fahimci siyasa ba. Saboda ita jam'iyya sai ta layi take yi da za a je a yi nasara a harkar zaɓe.
Wannan kuma sai dattijo.
Wannan kuma sai dattijo, saboda shi dattijo magana da za a gaya matashi ya harzuka ya ce da da riga, shi dattijo ma dariya zai yi, ya ce kwanta da hankalinka, zauna, me kake so a yi? Ka fahimci ni, Malam Umar? Saboda haka ni ina kallo cewa jam'iyyar APC a jihar Kano gatanta shine kamar yadda na ga kungiyoyi daga Kano ta Kudu da wasu a Kano Central suna goya ma shi Tumfafi baya, kuma na tabbata ina maka yaƙini cewa zai samu goyon bayan Deputy Senate President Sanata Barau Jibrin Maliya da jagoran jam'iyyar na jihar Kano. Wato in ma haka za ka ga jagorancin APC a Kano fa, ka iya cewa Barau jagora ne, domin shine ke da kujera zaɓaɓɓiya mafi girma, kuma constitution na jam'iyyar APC ya ce mai kujera mafi girma shine jagora. Wanda ma ya taɓa yin gwamna a cikin jam'iyya kuma shi ma ba za ka ce ba uba bane. Ina fata ka fahimta, Malam Umar, musamman yanda yake shugaban jam'iyya na ƙasa. Saboda haka ni abin da nake kallo, Honorable Yusuf Ali Tumfafi dattijo ne wanda ya shekara kusan 70 a duniya. Saboda haka ya fahimci rayuwar siyasa jihar Kano ƙwarai da gaske. Duk wanda ya kwa shekara 40 ana murza zaren siyasar jihar Kano da shi, Malam Umar, an yi gwamnati ta 1999 tare da shi, an yi gwamnatin 2011 tare da shi, an yi 2015 zuwa yanzu ɗin nan a tare da shi. Saboda haka za ka yi tsammanin me ya rage mai a duniya shine ba da shugabanci da basira da ilimin da aka tara na tsawon shekaru. Saboda haka ni ina kallon jam'iyyar APC Maslahar ta shine, kamar yadda ka tambaya ka ce rudani da kuma abin da ke faruwa a jam'iyyu a Najeriya, shine maslaha da ci gaban jam'iyyar APC a jihar Kano. Ina kallon domin cancanta da dacewa, Yusuf Ali Mai Gado, Yusuf Ali Tumfafi shine yafi dacewa da shugaban jam'iyyar, saboda akwai wanda na ga suna ta neman jam'iyyar, amma za ka ga neman shugabanci suke domin su asa rigima. Shi kuma babban abin da yasa ya ja hankali ma nake kallon, nake goya mai baya, nake mai fatan ya samu nasara, shine aiki da ya da Ganduje da kuma aiki da yake da Sanata Barau. Kaga yana da alaka da mutum biyu. Sannan Gawuna da Murtala Sule Garo, dukkan masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC, bai taɓa rigima da kowa ba. Ko mu a Kwankwasiya baya cikin wanda suke rigima da mu. Saboda haka dan siyasa ne dattijo wanda yake da kamun kai da kuma tsantseni wajen harkoki na al'umma, saboda duk mutumin da ya samu kaman da ya samu kuma aka ci gaba da banza da shi, domin duk wanda ya gwamnatin Ganduje shekara 8, kaga an ci gaba da gwamnatin wannan jagorancin Sanata Barau Jibrin Male da shi, to ka tabbata mutum ne na mutane. Saboda Barau sanata ne da ke fatan wasu ke kallon fatan ya zama lamba ɗaya a jihar Kano. To duk wanda kaga Sanata Barau, juma da ta kyautu daga Laraba ake gane ta. To dole zai wazirai a fahimta ta mutanen kirki, saboda ni da fito a karamar kuma Gwarzo, akwai hanya ta mahaifa ta, Malam Umar, ina girma Sanata Barau fa bisa dalili ne da hujja, ba siyasa ba. Hanya ce mai tsawon kusan kilomita 14 tun daga mahaifata Malama har zuwa Kutama zuwa Gwarzo.
Duk shi yayi ta?
Laina ce sabuwa ƙarshe ya yi ta, ita nake taka na je gida. Sannan akwai makarantar sakandare da yake samarwa, senior secondary school a mahaifata Malamawa. Sannan Malam Umar, Sanata Barau Jibrin ya yi abubuwa, ya kawo hanyoyi da stadium a cikin garin Gwarzo wadda take ta harkokin wasanni ce da motsa jiki, domin matasan nan idan ba za ka isa musu da aiki ba, to dole ka ba su abin da yanzu harkar bol ma ai kasuwanci ce, Malam Umar.
Nishaɗi.
So da haka duka na yadda cewa na yi sanata a Gwarzo, Sanata Bello Hayatu shekara shi 16 na majalisar dattijai, har ma ya zama mai tsawatarwa na majalisar dattijai, kusan mutum biyar kenan ko 10 wanda suke cikin shugabancin majalisar dattijai ta ƙasa, amma bai kawo makaramar kuma Gwarzo ci gaba kamar yadda Sanata Barau Jibrin ya kawo ba, wanda Sanata Barau Jibrin shekara ta 10 yake kai, shi kuma shekara 16 ya. To amma mai shekara 10 ya kawo ci gaba, ya ba abokanmu da yawa aikin gwamnati, Malam Umar. Sannan ya samar da abubuwan da ka iya cewa ido ya gani, kafa su taka, saboda mu mun koyi ɗabi'a daga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso cewa duk mutumin da ya abin alheri ka faɗa, Malam Umar. Saboda haka mu ba mu da siyasa akan Sanata Barau Jibrin Maliya, saboda shi ma abin da yake a Kano ta Arewa ba siyasa ba ne.
To, masha Allah.
Yana kawo abubuwa na ci gaba da bunƙasa yankin da abubuwan da ba zan ji kunya ba in an miƙe an ce waye sanata na, in ce Sanata Barau Jibrin Maliya. Kuma ina da ƙwarin gwiwa cewa siyasar da yake yi za ta haifi ɗa mai ido a jihar Kano.
To, wannan lokaci alƙali, sai dai mu yi fatan alkhairi. A mu kalli wani al'amari da zan iya cewa ya ba mutane sha'awa, irin wa namijin ƙoƙari da Abba Kabir Yusuf ya yi na wato rungumar zaman makoki da ta'aziyar a mahaifiyar gwamnan Jigawa, wanda duk da suna da bambancin jam'iyya, amma kamar an ce shi ya yi zaman.
Gwamnan jihar Jigawa, Ai mu tarbiyyar mu kullum muna faɗa ina daidai take ka kama wannan sunan mace fa, Malam Umar. Duk wani mutumin kirki a siyasa, to mu za mu faɗa cewa yayi abin ƙwarai. Gwamnan Jigawa baya ƙasa, amma Allah ya kawo rasuwar mahaifiyar shi, gwamnan Kano ne ya zama kamar shine gwamnan Jigawa, shi ya karɓi zaman makoki. Kuma irin wannan abubuwan dama ɗabi'a ce mai kyau. So muke dama mu a Kano ko a arewacin Najeriya mu gina shugabancin da za a kalla a Najeriya a koya, mu zama madubin al'umma. Yanzu ka kalli abubuwa da na fatan alheri da al'umma jihar Katagum ba suke ma tsohon ministan sadarwa Malam Ali Isa Pantami. Wallahi Pantami ko shugaban Najeriya ya zama, alfarma na Najeriya.
Eh ko?
Ba Gombe ba. Saboda haka dama ce mai kyau ga 'yan Gombe, ko muna kira a gare shi a matsayin shi na malamin addini, kuma a matsayin shi na ɗan kishin ƙasa, matsayin shi na masani wanda ilimin shi ke amfani da al'ummar duniya, ba Najeriya kawai ba, da ya karɓi koke, ya karɓi kira na al'ummar jihar Gombe, ya karɓi takarar gwamna. Kuma mu da jam'iyya, domin na tabbatar maka in aka ce yau Malam Ali Isa shine gwamnan jihar Gombe, Malam Umar, to alfarma ce ga 'yan jihar Gombe, kuma zai kawo abin da ya yi minista da a tarihin wannan communication, wannan harkar sadarwa din ta Najeriya, ba a taɓa samun minista kamar shi ba. Sannan ma ya samu lambobin yabo wanda duk ministan da aka yi su 42 na zangon 2019 zuwa 2023, ba a samu ministan da ya kawo ci ga ma'aikatar shi kuma ya zama minista a cikin ministoci irin Malam Ali Isa Pantami ba.
Malam Amin, Malam Umar, ina gaya maka wannan ne a matsayin kishin ƙasa, kuma da fatan da nake ma jihar Gombe ta samu shugabanci na gari. Kuma mu 2027 muna faɗa a buɗe, ba mu da ni ba ni da jam'iyya, Malam Umar. Duk inda na ga yawwa, wannan ƙungiya da su a Tahir Bafarawa da su Malam Ibrahim Shekarau suke asasawa, na fi gamsuwa da ita akan ƙungiyoyin matasa da suke ta kira kira akan matasa, wanda Malam Umar ka sani cewa kawai mutum da ya zama saurayi matashi bai kamata a ce kawai a bashi dama ba.
cancanta da
A'a, wani irin kwarewa Kake da ita, sannan ina kake da experience ɗin, ina kaje ka riƙe ka sami exposure, shi da abin kallo.
kake da ita?
Sannan wani aminci ma gare ka na cewa za ma ka iya riƙe shugabancin. Sau da haka, Malam Umar, ina kallon cewa dama ce mai kyau ga al'ummar jihar Gombe a ce Pantami, Malam Ali Isa Professor shine gwamna. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa za mu ci gaba da kira a gare shi da cewa ya karɓi koke, ya share ma 'yan Gombe hawaye, cewa su ma da suke ganin ana yin shugabanci, ana bunƙasa jiha a ƙaramin lokaci, akwai ma'adanai, akwai manya-manyan abubuwa na alkhairi, ga man fetur nan na Gombe, inda su Malam Ali Isa Pantami duniya ta san da zaman su. Malam Umar, za su yi magana da manyan kamfanoni da za su kawo zuba jari a jihar Gombe, a saka abubuwan da za ga jihar cikin ƙaramin lokaci ta zama kamar wata Dubai a Afirka. Saboda haka duk jihohin Najeriya muna fatan a samar da matasan 'yan siyasa. Malam Ali Isa Pantami za ka iya ce mai matashi a shekaru, dattijo kuma a ƙwaƙwalwa da tunani da gogewa. Ka gane, Malam Umar? Saboda haka za mu tun kira a gare shi da cewa ya karɓi koke, ya ansa kiran al'ummar jihar Gombe domin ya share masa hawa, ya fito takarar gwamna, saboda samun irin sa a siyasa alheri ne, Malam Umar. Wannan siyasa so muke a ce mutanen kirki, masu asali, masu ilimi, masu kwazo, wanda suka yi aha gani, a ce an ba su dama. Saboda harkar shugabancin na, Malam Umar, kullum tana ta nisa, kana neman mutumin da zai iya magana da federal government ta saurare shi. Kullum muna kallon za ga mutum ya yi gwamna ya gama, kafin shekara 10 an daina jin shi. To kaga wannan da ya abu mai kyau, na tabbata zai ci gaba da girba wani abubuwa masu kyau. Saboda haka a 2027 ba shekarar siyasa ba ce, Malam Umar. Ji muke a jikin mu 'yan Najeriya matasa. Saboda haka fatan da muke shine duk ina muka ga mai kyau a jihohin Najeriya 36, kudu da arewa, gabas da yamma, za mu fito mu haska wa al'umma cewa a ba su wani dama, saboda mu fatan mu shine kar a zaɓo shi wanda za a yi da na sani, Malam Umar.
To bari mu kalli jihohin, musamman ma 19 na arewacin Najeriya, wanda za mu ga kusan za ka iya cewa an kusan rabawa biyu. Wasu gwamnonin suna tafiya suna kare wa'adinsu na biyu, wasu kuma suna neman wa'adin na biyu da za su dawo a 2027. Kamar a gurguje, baya ga Kano da kake yawan a wanda kuma kamar an ce yabo ya zama dole, a wace jiha ce kake ga kowane gwamna ne yake kwatantawa da kuma masu koma baya?
To gaskiyar lamari, Malam Umar, in ka ɗauki North West, ita sabuwar Najeriya.
Arewa Ta yamma.
Yawwa, Jigawa sabon gwamna, shekara ta biyu ke nema. Kano sabon gwamna, shekara ta biyu Balarabin gwamna ke nema. Kaduna sabon gwamna, shekara ta biyu ke nema. Katsina sabon gwamna, ta biyu ke nema. Zamfara sabon gwamna, ta biyu ke nema. Sokoto sabon gwamna, ta biyu ke nema.
Sokoto,
Birnin Kebbi, Kebbi State, sabon gwamna. Saboda haka wannan zone din shi sabon zone ne.
Duka gaba ɗayansa.
Saboda haka abin da gwamnan Katsina ke yi na ƙoƙari akan harkar tsaro, ina yaba mashi ƙwarai da gaske. Matashin gwamna kuma dan kishin ƙasa, Dauda Lawal Dare na Zamfara, shi ma abubuwan da yake yi ina yaba mai ƙwarai da gaske, Malam Umar. Saboda haka dama kuma in ka zo ka ce gwamna a Najeriya, za ka ɗauko gwamnan Kano na ɗaya, dole ka tafi Borno, Malam Umar.
Zulum.
Zulum, musamman abin da ya zo ya ƙare ɗin akan maganar haraji, ya ƙara fito da matsayin cewa al'umma ne a gaban shi, Malam Umar. Sannan duka gwamnan da suke kallo, za ga Adamawa ya tafi rigingimu akan maganar masarauta, ƙara sarakuna, wanda mu kullum muna da awa cewa sarakuna nauyi ne al'umma kawai, ƙara ma gwamnati nauyi ne. Abin da za ka yi masarki ƙwaya ɗaya hidima, Malam Umar, sai ka taimaki lawa gaman da wannan abin. So da haka mu so muke muga ana bunƙasa harkar ilimi, ana bunƙasa harkar to ka gani.
Har masarautu bakwai
Sannan wani abin duk me ya kawo wannan duniya da take neman a haɗu, wake kuma rabawa? Kullum duniya nan da kake gani fa, Malam Umar, ana magana tarayyar Turai, su suke su ƙara dunkulewa. Soviet kullum kana ganin Rasha na neman cewa kar ƙawayenta su koma suna bin NATO, so suke sun kawo tsarin BRICS ɗin nan, ga China, ga India, ka gane, Malam Umar, ai ga South Africa, BRICS ɗin nan, ƙasashen da kaga kullum ƙara dunkula suke yi da Iran. To kaga sai kuma ka zo a Najeriya, muna da rafi, muna so mu ga mun samu ci gaba, ka zo ka ƙara ƙirƙirar masarautu, ka ƙara yagawa, domin duk sarki kowa na kallon sarkin shi na ɗaya, shi zai biyayya, zai na kawo gaba, ka gane, Malam Umar, a tsakani. Saboda haka ma mu abin da muke gana shine sabon tunani.
Sabon kishin al'umma, sabuwar gina ƙasa. Amma gaskiyar lamari, abin da ake a Adamawa State yana ɓata wa duka mutane suke da kishi akan su ga arewa maso gabas nan fa kwanan suka farfado daga annobar Boko Haram, kuma su ƙara faɗawa harkar rigimar masarauta ɗin nan. Saboda duk jihar da take da addinai daban-daban, ko da kake ganin tasirin abin na Kano ya zama cikin gida, saboda 'ya'yan mutum ɗaya ne, jinin Dabo ne, da Halifa Muhammadu Sanusi da shi sarkin da aka cire Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna, za ga dai family ƙwaya ɗaya ne. Amma irin su Adamawa State, Malam Umar, dole kai fatan a taka tsantsan a can, saboda yare ne daban-daban, addini daban-daban a jihar Adamawa. Saboda haka ba za ka so a yi wasan sarauta abin da ake a Kano aka yi shi a jihar da tuna an rasa rayuka ba iyaka. Irin jihar Kaduna, kaga sa da yarka daban-daban, Malam Umar. Saboda haka muna kira ga gwamnonin da su gane cewa duniya yayi ce wannan zamanin. 2027, in Allah ya yarda, za ta zama shekara ta musamman. Abin da ka shuka shi da ka girba. Shi yasa muke gaya maka cewa abubuwan da wasu sanatocin suke za su girba alheri, wasu masu tare za su girba alheri. Amma duk mutumin da ba a gane inda ya dosa ba, to shi ma ya ji zaɓe zai gane, ba zai gane inda ƙuri'a ta dosa ba hiran da aka faɗi cewa wane ya faɗi. Saboda haka, Malam Umar, wannan shekara ta 2024 abubuwa sun faru da yawa marasa daɗi. Muna fatan 'yan Najeriya gabaki ɗaya mu ci gaba da addu'o'i na shiga sabuwar shekara da kafar dama, mu canza tunani, mu gane cewa abubuwa na siyasa da jam'iyya da ra'ayi kawai, in bana son wane, duk abin da wane ke na alheri, ka gane Malam Umar, kawai ba daidai yake yi ba. Wannan tsohon tunani ne gaskiya. Mu cire siyasa, mu fito mu tallafa ma shugabanni nagartattu baya su gaba da mulkar mu, saboda ba a yi duniyar nan dan kowa ya zama shugaba ba. To kai fatan mai kyau zama shugaba mana, tunda kowa ba zai zama shugaba ba. To ɗaya ne a cikin Najeriya miliyan 240 ko da 50, mutum ɗaya ne zai zama shugaba. Jihar Kano kusan mutum miliyan 25, mutum ɗaya ne zai zama shugaba. To kai fatan mai kyau zama shugaba mana, sai ka huta. Ka gane, Malam Umar? Saboda haka wannan shekara za mu ci gaba da yaƙi da gurɓatattun tunani na 'yan siyasa masu neman handama da babakere. Abinda ake ɗin ake ganin ba a jin daɗi yana ta haifar da fitintunu a ƙasa, harkar ilimi na taɓarɓarewa, harkar tattalin arziki kullum gara jiya yau. To za mu yaƙi da wannan ɗabi'un cewa mu zo mu haɗa hannu mu tabbatar da 2027 insha Allahu an samu shugabancin da zai gina ƙasa ya inganta Najeriya da ko ina mutum ya fito.
Kayi maganar waɗansu manyan dattawa, waɗansu jigajigan siyasa irin su Attahiru Bafarawa da su Naja'atu da su Malam Shekarau da makamantansu, wanda suke wani yunkuri wanda ba maganar jam'iyya ba, maganar arewa.
Malam Shekarau.
Ta ina kake ganin irin wannan yunkuri zai ci nasara a arewacin kowane gefe ya ɗauki harkar?
To ka san, Malam Umar, idan aka zo aka ce ana neman shugabanci na ƙwarai, ai sawa ake a timetable, a samu criteria a dora cewa ana neman shugaban da ke da abu kaza, abu kaza, abu kaza. Duk wanda lissafi ya fada kan shi, ina so ka gane, Malam Umar, sai a ɗauke shi. In aka ɗauke ba a sani ba. Ba a zuwa kawai mutum ya iya magana kawai, ko jam'iyya ya fito a jam'iyya mai mulki, wasu 'yan jari hujja kawai su ɗebo kuɗi su zuba, fatan su ne ko me zai faru idan wani ne ya zama shugaban ƙasa ya mai masu da su samu riba. Dan demokuraɗiyya tsintsa, Malam Umar, dan demokuraɗiyya tsintsa shine wanda ke kallon cewa muna da megawatt 5,000 a Najeriya, ya za ta zama 50,000? In ta zama 50,000, alheri ce ga duk Najeriya. To ya za a mai da ta 50,000 din? Sai a kawo ƙwararru, ba wanda ake so ba, ba a kawo surukai ba ko 'ya'ya da abokanan arziki, a ba su, a danƙa ma waɗanda za su iya. To in kai wannan ka sanar ɓangaren wutar lantarki, sai ka ga to kwamitin ma da ke gayyato ƙasashen duniya su zo su zuba hannun jari su wane ne? So da wannan harkokin da kake gani, wutar lantarki da za a ja baya a sa waɗanda suka dace da harkar wutar lantarki, wallahi za a zo daga ƙasashen duniya a inganta wutar lantarki domin a samar da wutar lantarki mai ɗorewa, masana'antu su tashi. Amma kullum yanzu muna ta maganar dala, kuɗin Najeriya sun karye, jami'an gwamnati gasa suke da dala, Malam Umar. Sai sa kake ganin komai a ƙasar nan baya tabuwa, saboda su ba sa kashe dala. Ina kira ga gwamnatin tarayya ta saka doka akan riƙe, kuma duk da dama doka ne, amma a ta dokar na a canza mata karatu, Malam Umar, a sabunta ta. Duk ina ga jami'in gwamnati ko kwamishina ko sanata ko gwamna yana miƙa dala da hannun shi a matsayin shi na jami'in gwamnatin Najeriya, bai kada darajar naira ba, yana kai darajar naira, to kamata a tuhume shi, in kan kujera a cire shi, a hukunta shi. Malam Umar, idan kuɗin Najeriya bai daraja ya value ba, ba da za a yi abin da ake investing a Najeriya ya daraja. Sannan da abin da za a je a so a ƙasar waje, za a so shi da dala ne mai daraja, kuma kuma za a sa shi a lalataccen kuɗi na naira.
Saboda haka sai an sa kishin ƙasa, an tashi tsaye, Malam Umar, domin a ga an ka inganta tattalin arziki, domin shine zai kawo zaman lafiya. Kullum wannan abubuwan da muke yi ɗin nan dama ce a gare mu cewa mu yi abin da za mu bar mai ƴaƴanmu da suke tasowa. Duk wani abin da kake gani, Malam Umar, mutane ba su damu ba, suna kallon kawai ni a bani mukami, ni a bani kuɗi, in an bani an sallame ni. To baka san cewa idan dan uwanka bai samu ba, wata ran naka ɗaya na cikin barazana, Malam Umar. Saboda haka mutane da yawa muna da goyon bayan abin da zai kawo a saka criteria na shugabanci na ƙwarai, waɗanda suke da kaza, suke da kaza, suke da kaza, suke da kaza, sashi mulkin Najeriya. A magana a ce ni na fito daga Kano, ni a shugabanni ba wanda nake so sai Sanata Rabiu Kwankwaso, amma in akwai wanda fi zama alkhairi, shi na fi son ya zama shugaban kasa, Malam Umar. Fatan mu shine wanda zai zama ya zama ya fi shauran. Sai mu yi addu'a, sannan kuma mu saka cancanta a gaba. Wannan ƙungiyar za ta yi alheri. Kar mu kalli zan da mutum ya fito, domin kula ta magana cewa shugaban arewa suka ba arewa, wannan zagi ne, Malam Umar. Shugaba daga arewa ya haure kawai da ma arewa, zagi ne. Kalmar kawai shugaban kasa dan arewa, shugabannin arewa sun shekara 40 suna mulkin Najeriya, me suka ma arewa, zagi ne, babu tarbiyya a ciki, saboda ai ba a zaɓe shi don ya gina arewa ba. Magana ke shine ya zama shugaban Najeriya da ya gina Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya zo daga jihar Lagos ya gina Najeriya, ba ya gina jihar Lagos ba ko ya gina Yarabawa. Amma kullum tare da muke shine in na samu nawa, to shi kuma wancan ɗin wa ka ban mashi, Malam Umar? Wane shine naka? To wancan wa ka ban mawa, wa ka ban mashi? Saboda haka da yawa mutane muna so su gane cewa wannan tafiyar ta Najeriya, idan ana so a ga daidai, hankalin kowa ya kwanta, to sai mun ɗauka cewa in dai ka fito a jihohi 36, to kai nawa ne. Amma an ɗauka cewa sai ɗan jihata ko su ɗan yaran mu ko su ɗan addinin mu, to ba mu shirya mu samu shugabanci na ƙwarai ba. Kuma wannan koke-koken da muke ba zai taɓa fita da mu, Malam Umar. Saboda haka sai mun ɗauki matakai, wani hanya ce ake bi a ƙasashen duniya aka yi nasara, ita za mu bi nasara. Ba kawai mu ɗauka cewa tunda Najeriya tunda tarayya ce, kawai in ɗan Kano ya zama shugaban ƙasa, kawai Kano zai gina, arewa zai gina. Wannan tunanin inda za mu yi shi, Malam Umar, to ba mu nemi tunanin adalci ba. Saboda haka in kuma za mu yi irin wannan tunanin, to mu daina kuka da shugabanci, matsala daga mu take. Amma mu ɗauki cewa wane shi fi dacewa. Shi yasa abin da Bola Tinubu yayi na su shekaru suke yi na sabunta tunani na 'yan Najeriya cewa mu ɗauki abin da ya fi dacewa, ba waye ba, dan addinin mu, dan yaren mu ko dan yankin mu. Shi ya daɗe ya kashe lahiyar Afirka, Malam Umar, kabilanci da addini, cewa tunda kai ba addinin mu ɗaya da kai ba, to ba zan maka adalci ba. Kuma kowa ya sani cewa addini, in dai kana bin addinin ka yadda ya dace, ya ce kai ma wani ba addinin ka ɗaya ba adalci, saboda da adalci ne yake fahimtar ka. Sannan kuma yaran ka shine ka, in ka ce yaran ka ne kaɗai mutum, sauran mutanen da ba yaran ka ba, to kai ma yaran naka ba zai zauna lafiya ba. Domin Bahaushe na cewa, yana karin magana, duk ɗan da ya hana uwar shi bacci, Shine gaskiya, Malam Umar.
bacci, shi ma ko ba zai bacci. To a ƙarshe zan so da cikin ɗan minti 1 ko 2 watakila ka tofa, tun da kai mazaunin Abuja ne da Kano, zan so in ji matsayarka akan yabon da shugaban ƙasa ya yi wa Minista Wike akan abubuwan da yake, wanda wasu suke ganin kamar na
Ni, Malam Umar, Wike tun yana PDP, ina jam'iyyar NPP, amma ni ina son Wike. Ko da suke takara Atiku Abubakar, na so Wike ya wina din Atiku Abubakar, Malam Umar. Ni ba Atiku na so ba. Wannan firaman da aka yi, naje ina gurin, amma ina yin addu'a da fatan Wike nasara akan Atiku.
Me yasa?
Ni ba saka addini a siyasa, Malam Umar, domin na san abin da ya a jihar Rivers. Gashi misali Allah ya bayyana shi, da mu kaɗai muke hangowa masu bibiyar abin da ke faruwa. Yanzu gashi da zo Abuja, na je Jabi yau, da na je da Malam Umar, abin da ya mamaki, hanyar da nake bi shekara kusan 15 ban ɗauka tun zamanin da ya rufa iya batta, tana nan a gurin daga Jabi ɗaki biyu.
Amma yanzu da aka yi bayan El Rufai ba wanda
ya farke. In ka je Maitama, in ka je Asokoro, in ka je manyan unguwannin central area, za ka ga kwartan ma da aka yi shekara 15 baya mai inci 3, to ƙara inci 3 ke a sama, ta kauri, ka ta lalace da wuri. Saboda haka street light kuma inda ba sa ci ya haska, gadojin sama, bridge bridge wanda aka watsar sama da shekara 10, an dawo ana ta yin aiki. Saboda haka abin da Wike yake yi, na tabbata da dukkan ministocin Najeriya, ministoci da suke yi, wanda na gama ya ba ma ministan lafiya Alfati daga jihar Bauchi, kuma kowa ya ji cewa Alfati ya cancanta. 2019 na yi ma Alfati addu'a ya zama gwamna, da Allah ya sa zama gwamnan Bauchi da inganta harkar ko ba komai, saboda masanin kiwon lafiya ne, duniya ta yadda. Saboda haka irin su muke fata, Malam Umar. Kullum muna faɗa, muna ba da misalai ne, su samu shugabanci. Wike ya cancanta. Abin da ya a birnin tarayya Abuja ya zama yana haska daraja da martabar Najeriya. Idan baka sa shugaban da zai inganta Ƙasar ka ba, to ƙasar ka ba ta shiga cikin gogayyar ƙasashen duniya ba. Saboda haka Wike ya cancanta, kuma muna fatan Wike daga ministan Abuja Malam Umar ya shiga cikin wanda za su mulki Najeriya a 2027, saboda Wike kaf kudancin Najeriya ba a taɓa samun zakakurin gwamnan da ya aikin da ya ba, jiha 17 a kudancin Najeriya, kuma ya zama minista ɗin da a tarihin ministocin Abuja ka cika guda biyu aka yi, Nasiru El Rufa'i, Nyesom Ezenwo Wike. Kuma abin da yake na tauna tsakuwa, filayen da ake sai ana bai da su maɓoyar barayi, yan wancan a Abuja, share sun da ake yi da kama barata, duka na goyon baya. Gaskanci na yin bara, ba na goyon bayan dan arewa zaman to baya da sana'a Lafiya sai bara.
Sai bara.
Saboda haka abin da Wike ke yi daidai ne. Duk wanda ba zai bai da abin da zai yi, to da bai kamata ya zauna. To kaga daga nan da yake bin bara, bai san bara ba, me zai yi? Malam Umar, abin da yake magana kenan. Saboda haka to duk wannan matakan da Wike da yake ɗauka yanzu, na ga yadda yake tashi wajen inganta asibitocin gwamnati ga baki da birnin tarayya Abuja, yana kuma inganta makarantu, renovation da ake ta yi a makarantu. Saboda haka inganta wannan kuma shi aiki da alkhairi, kana son wani ya fito yana yi saboda wani zai koya. Fatan da muke shine a dinga samun irin Wike. Da Wike an sami irin Wike guda biyar ko uku a baya, da yanzu babu wani birni a Afirka ko a duniya da ke ci gaba kamar Abuja.
Allah ya
Saboda haka Wike ya cancanta. Saboda haka abin da shugaban kasa faɗa akan Wike ne mana tare da shi anan.
To, masha Allah. To, muna godiya ƙwarai bisa ga wannan guduma da ka bamu, saboda shi wato lokacin da aka ɗeba wa filin ne ya kawo jiki.
Malam Umar.
Da fata Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin.
To, masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda hirar ta kasance. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. To, a madadin bakon namu, wato Sanusi Mustapha Dan Alhaji, mai magana da yawun shugaban hukumar ba da tallafin karatu na jihar Kano, sai kuma shugaban One Nation na wato ƙungiyar Kwankwasiya ta nan birnin tarayya Abuja, sannan kuma ɗan gwagwarmaya ne, matashin ɗan siyasa. A madadin Mr Capacity wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson ya sada mu da ku, a madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a makon gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.